Ƙaramar hukumar Dala ta fara fuskantar ƙalubale a tafiyar da gwamnatin jihar Kano. A biyo mu a tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Kamar yadda wakiliyanmu wato Asma'u Shitu Ismail ta haɗa mana rahoto, za ku ji yadda aka fara wato kai suka dangane da ƙaramar hukumar ta Dala akan yadda za a ci gaba da rabon al'amura na kayan abinci na 'yan makarantu.
An yi kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bibi yadda ake shirin fara gudanar da tsarin ciyarwa na makarantun firamare a ƙaramar hukumar Dala da sauran ƙananan hukumomi. Kiran ya fito daga bakin wasu daga cikin waɗanda ke tsohon shirin na ciyarwa na CRC a baya, wanda kuma gwamnan jihar Kano ya yi umarni akan ci gaba da aikin su kasancewa suna da ƙwarewa. Sai dai da suke shaidawa Mikiya Hausa Times, wasu daga cikinsu sun buƙaci gwamnan ya sanya idanu sosai a ƙaramar hukumar Dala saboda yadda ake ƙoƙarin kauce tsarin da gwamnan ya yi umarni. Sun ƙara da cewa matsalar ba wai iya ƙaramar hukumar Dala ba ce, har da sauran ƙananan hukumomin jihar Kano. Don haka suka gaggauta gudanar da bincike akan tsara shirin ciyarwa da gwamnatin jihar Kano ta fito da shi.
To, an gaishe da Asma'u Shitu Ismail da wannan rahoto nata da ta yi a kan ƙaramar hukumar Dala. To amma abin da al'umma suke tambaya shine, me yasa aka ƙarfafa magana akan ƙaramar hukumar ta Dala? Ƙaramar hukumar Dala na ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙananan hukumomi da suka fi kowanne yawan al'umma a Afirka, ba Najeriya ko kuwa jihar Kano ba. Sannan ɗaya daga cikin wasu mutane da suke rayuwa a ƙaramar hukumar Dala sun ce ƙaramar hukumar Dala na daga cikin wato ƙaramar hukuma da ta ba Injiniya Abba Kabir Yusuf dama ya ɗare kujerar sa ta gwamnan jihar Kano, domin kuwa sun ba shi ƙuri'u da yawa. Ya kamata a ce an kula da su, an ba su kulawa yadda ya kamata, maimakon a riƙa ƙalubalanta su da wasu al'amura. Kuma dai menene, a bincika a tabbatar da ina al'amarin yake, saboda yadda aka riƙa ambatan ƙaramar hukumar Dalan ita kaɗai ba tare da an faɗi sunan wasu ƙananan hukumomin ba. A bi ma cikin shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance a tashar mu ta ARA Digital. Wassalamu alaikum warahmatullah.